Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Atiku ne kan gaba a dangane da binciken da masana siyasar Najeriya suka gabatar. Lallai babu shakka masana siyasar Najeriya sun yi ƙwarya-ƙwaryar bincike wajen ganin cewa an gano wane ne wanda yake ya cancanta ya lashe zaɓen wannan ƙasa ta Najeriya, wanda har ma aka fara binciken kuma aka yi nasara. Binciken masana da suka fara yi akan hasashen yadda zaɓen 2023 zai kasance, lallai babu shakka zai wakana, sun gano cewa Atiku Abubakar shine zai ci wannan zaɓe, shine zai ciɓa ƙuri'un mutane, amma fa ba wai zai yi rinjayen da wani sakamako mai yawa ba ne, amma dai shine nan akan gaba. Babban gidan TV na Arise da gidan jaridar This Day sun daɗe suna hasashen yadda wannan zaɓe zai gudana na wannan ƙasa Najeriya, sai dai kuma yanzu sun nemi shawo kan wannan lamari wajen ganin cewa sun binciko gaskiyar yadda al'amarin zai kasance. Binciken da ya gudana a cikin wata 3, suna da wakilai a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Sun shiga lungu da saƙo domin tattaro al'umma wajen ganin yadda zaɓen shekarar 2023 zai iya kasancewa a yadda binciken nasu ya kama. A North West, Atiku Abubakar zai ci jihohi guda uku, haka zalika Tinubu zai ci shi ma jihohi guda uku. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ci jiha guda ɗaya. A North West Central, Atiku Abubakar zai ci jihohi guda huɗu, haka zalika Tinubu zai ci jihohi guda biyu, haka zalika Peter Obi zai ci jiha guda ɗaya. Haka zalika a North East, Atiku zai ci jihohi guda huɗu, haka zalika Tinubu zai ci jihohi guda biyu, haka zalika a South West, Atiku zai ci jiha guda ɗaya, Tinubu zai ci jihohi guda biyar, haka zalika a South East Peter Obi zai cinye duka jihohin guda biyar. A South South, Atiku Abubakar zai ci jihohi guda huɗu, haka zalika Tinubu zai ci jiha guda ɗaya, Peter Obi zai ci jiha guda ɗaya shi ma. Wannan ne iya ka'idar cewa abubuwan da suka samu a wannan tantancewa da suka yi, haka zalika har suka gano cewa Atiku Abubakar zai iya samun nasara a wannan zaɓe da za a gudanar na shekarar 2023. To amma dai masu iya magana kuma Hausawa sukan ce fa ba a san maci tuwo ba lalle sai miya ta ƙare. To yanzu dai mu dai muna nan muna jiran yadda Allah Subhanahu wata'ala zai yi mana. Amma mafi akasari daga masu comment wanda ya rubuta wannan al'amari, wanda ya samu wannan labari, asalin wannan gidan TV da ta wallafa wannan labari, masu comment kowa yana faɗan irin albarkacin bakinsa, haka zalika kowa yana wa nasa ganin fatan alkhairi. Waɗanda suke ko babu ruwa na kawai ni dai ina neman wanda Allah Subhanahu wata'ala ya zaɓa mana ne na gari, su kuma kawai suna addu'ar Allah ya ba mu nagarin ne. To kuma masu sauraron mu ne da kullun, shin wace addu'a za ku iya yi a dangane da waɗannan shugabanni da suke neman kama wannan ƙasa? Addu'ar za ku yi Allah ya zaɓa mana nagari, ko kuma kowa zai wa gwanin nasa addu'a ne? Muna jin ra'ayoyinku. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu ne da kullum.